Lallai ina kwance kawai sai na ji abin nan ya taho yana ƙara. Ko ina kana jin ɗakuna suna amsawa. Ya wuce wuta ta kama ko ina, muka ji yana faɗowa har sau uku.
Lokacin da abin nan ya zo, ya zo ne gaba ɗaya. Sai muka ji wuwuf ya bugo wuta, ya bugi sama sannan ya bugi nan ƙasa. Wuri biyu ya buga, sai wuta ta kama. Garin nan gaba ɗaya da kwano da gambuna sai suka cire. Duk wani tsohon kwano sai da ya fita. Daga nan sai kowa ya tsaya aka zira wa sarautar Allah ido. Idan ɗakin haki ne, sai ka ji kamar mutum ne a bisa gare shi yana gudu. Sannan kana jin abu kamar ɗiyan duwatsu suna faɗowa. Wallahi kowa sai da ya shiga fargaba, da yara da manya. Wasu suka zabura za su shiga daji, sai suka ga abin ai daga daji yake. Sai muka ce kada a je daji, saboda ba mu sani ba kada abin ya dawo ya buge mutane. Kaga mutum ya mutu a daji kamar ɗan ta'adda. Sai muka hana jama'a fita, kowa ya tsaya bakin gida da filin gida. Muka tsaya muna jiran mu ga abin da Allah zai yi.
Lokacin da aka kawo harin, muna nan a fili zazzaune, sai muka ji ƙara ta tashi. Lokacin da muka fito sai muka ga waɗannan mutanen Lakurawa sun taho a kan babura, sun zo daga gabas ga garinmu suna ta kuwa. Da suka zo ba su ce mana ƙala ba, muka yi masu sallama sai suka amsa. Da suka wuce gaba kaɗan sai suka tsaya suna ta kiran 'yan uwansu, suna cewa su taho su taho. Gaskiya mu ma mun tsorata a wannan lokacin. Ba su ɗauko gawa ba, iyaka dai sun taho da wasu kayansu suka wuce. Mashinan da suka taho da su sun kai 15. Abin da ya sa muka gane Lakurawa ne shine mun fito mun gansu sanye da tufafin soji da rawani. Idan ka ga mutum da kayan soja da kuma rawani, to Balakure ne.